على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun musulmi a yau insha Allahu za mu yi darasi na bakwai, kuma za mu tashi faslun fil ajal, fasali da yake bayani dangane da ajali, wato lokaci da alkali zai bawa wanda ya kawo ƙara ko aka bashi domin ya kawo, wanda ya kawo ƙara ko aka kawo shi domin ya je kawo hujja da zai tabbatar da gaskiyansa. Za a bashi wasu kwanaki ya je nemo shaidu ko ta hujja wanda za ta tabbatar da cewa shine mai gaskiya ko makamancin wannan. Abinda ake ce al'ajal jam'u ajlin, wato jam'i ne na ajali. Ajali kuma shine almuddatu allati yadribuha alqadi li ahli alkhasmaini aw lahuma li ya'tiya bi hujjatihi, wato shine lokaci da alƙali zai bawa ɗaya daga cikin masu husuma, ko wanda ya kawo ƙara ko wanda aka kawo ƙaransa, ko kuma ya ba su dukkaninsu guda biyun ma domin kowa ya zo da hujjansa. Baka kwana 3 ko sati 1 ko sati 3 ko wata 1 ko makamancin wannan. Sai malam ya ce wal ijtihadil hakimil ajalu maqulatun haythu laha isti'malu wa bi thalathatin min al ayyami ujjila fi ba'dhin min al ahkami كمثل إهدار الشفيع للثمن والمدعي النسيان إن طال الزمن والمدعي أن له ما يدفع به يمينا أمرها مستبشع ومثبت دينا لمديان وفي إخلاء ما كالرفع ذلك اكتفي وشرطه ثبوت الاستيقاق برسم الإيذار فيه باقي. Yace wal ijtihad al Hakim al ajalu, al ajalu ajali ko ajali, ba sai mun fassara shi da jam'i mun ce ajalulluka ba, don sai ba da kuma wani abu daban, ajali kawai. Maukulatun abun wakiltawa ne lishtihadil Hakim ga ijtihadin alƙali, haithu la hasti imalu, a duk inda za a aiwatar da ita. Wato duk hukuncin da yake buƙatan a baka lokaci ka je ka kawo dalilanka, ka tabbatar da hujjarka na cewa kana da gaskiya, to galibin waɗannan lokutan da ake bawa mutum ko ajali da za a bashi ko time da za a bashi domin wannan, to galibin su an bar su ga ijtihadin alƙali ne. Wato shi alƙali shi zai duba kwana nawa ya kamata ya baka, don ya danganta da nisan inda shaidun naka suke ko kusancinsu, ko abun a ina yake, ko kuma a tsawon zamanin da aka ɗauka a cikin matsala ne. So shine zai duba ya ga kwana nawa zai ishe ka, sai baka adadin waɗannan kwanaki ɗin domin hujja ta tsaya a kanka. To amma ana samun wani wanda alƙalai suka yi ijtihadi suka fitar da kwanakin da za a ba mutum, ko kuma nassi ya zo a kansu na alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ne ya ce wa bi thalathatin min al-ajali wa bi thalathatin min al-ayyami ujjila fi ba'd min al-ahkami. Wa bi thalathatin min al-ayyami, da kwana uku ne ujjila aka sanya ajali fi ba'din wasu shashi min al-ahkami na hukunce hukunce. Wato akwai daga cikin hukunce hukunce akwai waɗanda ba a san kwana nawa ya kamata a bayar ba, sai alƙali in yayi hukuncin nan ne zai san kwana nawa za a bayar. Akwai waɗanda kuma malamai suka yi ijtihadi, alƙalai suka ga kwana kaza ya isa ka je ka kawo hujjanka. To amma dukkanin wannan idan babu nassi akan wannan, idan akwai nassi a kansa ko ijma'i, to za a tsaya akan abin da nassi ya tsaya a kansa, wato alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ijma'in malamai. Misali idan mutum ya kai mace ta kai ƙara akan mijinta ya rantse shekara guda ba zai sadu da ita ba, to wannan sunan abin da ya ila'i, sunan samuli. To wannan ba za a ce kwana 3 za a bashi lokaci ya da ya ci gaba da saduwa da iyalinsa ko ya sake ta ba. Shari'a ta riga ta sanya wannan ajalin wata 4 ne, wata 4 za a bashi. Idan wata 4 bai dawo ya ci gaba da mu'amala da iyalinsa ba, alƙali sai ya sake masa matarsa ko da bai sake ba.
Wannan saboda faɗin Ubangiji ta'ala, lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Duk wanda suka rantse da Allah ba za su sadu da iyalansu ba sama da wata 4 ko wata 5 ko 6 ko shekara ko fiye da haka, to za a dan saurara musu ne a ba su ajali zuwa wata 4 kawai. Idan suka dawo suka ci gaba da mu'amala da iyalansu, Allah ya yafe musu. Idan ko ba su ci gaba da su sake dawowa ba, sun yi niyan saki, to Allah ta'ala dama ya sani, mai ji ne kuma ya san abin da suka yi niyya a zuciyarsu. To amma alƙali sai ya zartar da wannan sakin, ko sun zartar da shi ko ba su zartar da shi ba, domin kar ya ci gaba da cutar da matansa. To ajalin ila'i shi ba a buƙatar ijtihadin alƙali. Qur'ani ya riga ya faɗa wata 4 kawai za a bashi, yana wuce wata 4 alƙali zai hukunci su. Sannan haka nan akwai mu'tarid, wato robto, shine wanda matarsa ta kawo ƙaransa cewa baya iya saduwa da ita, bai da lafiya kenan, ba zai iya saduwa da mace ba. To wannan shekara guda ne malamai suka ce za a bashi ajali, wato ya je ya nemi magani, domin wannan in ka bashi kwana 3 ko wata 1 ko 2 ba wani amfani da za su masa. Saboda haka sai a ce ya je ya nemi magani, an bashi shekara 1, kuma ba za a riba shi da iyalinsa ba. Idan wani gari zai je ya nema, duk inda ya ji labarin magani ya je ya nema har zuwa shekara guda. Idan ya samu magani ya warke, ya iya saduwa da iyalinsa, to sai ta ci gaba da zama a matsayin matarsa, ba za a riba su ba. In ko shekara guda bai samu magani ba, ko kuma ya samu magani amma shi bai warke ba, baya iya saduwa da matarsa, to za a riba su, domin idan ta ci gaba da zama za ta cutu, kuma akwai haɗari a zaman nata. To da haka sai a riba musu, a riba auren nasu. Ce da aka sa musu ajali kaɗan kaman kwana 3, shine wanda ma da yake ce mana wa bi salasatin min al-ayyami ujjila fi ba'd min al-ahkam. Da kwana 3 ne aka yi ajali na wasu daga cikin hukunce hukunce. To sai kawo mana misalin, sai ce kamis da ihdari shafi'i lis-saman wa mudda'in nisyana in tala zaman wal mudda'i anna lahu ma yadfa'u bihi yaminan amruha mustabsha'u. Yace kamis da ihdari shafi'i, wato waɗannan misalai ne guda 5 malam ya kawo wanda alƙali zai ba da ajalin kwana 3 domin mutum ya je ya kawo shaidunsa ko ya tabbatar da hujjan cewa yana da gaskiya ko kuma wani abu daban. Sai ce kamisli ihdari shafi'i, kamar halartowan mai kamu da shufu'a lissaman ga kuɗi. Mutum ya yi kamu da shufu'a amma bayi da kuɗin, yana son a bashi lokaci, sai a ce an baka kwana 3 ka je ka kawo kuɗi. Kamu da shufu'a shine kamar yanzu kada ka gaji wani fili da ɗan uwanka ko gida, amma ba ku riba ba, ko kuma kun haɗa kun saya, ko an ba ku kyauta ko an ba ku sadaka, ba ku riba filin ba. Kowa yana kai kana da rabi, shi yana da rabi. Shikenan ɗayan da ya tashi sai zai ce to fili na kaza ni da ɗan uwana ne, ni rabi na rabi, nawa za ka sayi rabin nawa? Sai ce na saya miliyan 1. Kaga yanzu shi an ba shi miliyan 1 ya fita. Yanzu maimakon da kai da wani ne ko abokinka ko ɗan uwanka, yanzu wani mutum daban ne kuma zai zama kake tarayya da shi a cikin filin. To wannan shari'a sai ta baka daman za ka iya mayarwa da wannan mutumin kuɗinsa, ka mallaki wannan filin kai kaɗai, in ma gida ne ka mallake shi kai kaɗai, amma da sharaɗin in ba a riba ba. Domin idan an riga an raba kuma to babu maganar shufu'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa iza surifat at-turuq wa wudi'a al-hudud fala shufu'ata lil. In an riga an sanya hannu, abin an fidda hanyoyi, an sa iyaka, to babu wani maganar shufu'a. Yanzu ka zama makwacci, ba za ka ce za ka warware cinikin makwaccinka ba. Ma'ana idan kana maƙwabtaka da mutum, sawa'un da naku ne kuka riba ko kuma a dama kowa da nasa, idan ya sai da gidansa ba za ka ce baka yadda ba, za ka tada rikici, sai dai ka mayarwa shi wanda ya sayan kuɗin kai ka mallaki wuri. Baka da wannan dama, domin yanzu makwacci ne kai, ba wai kuna tarayya a cikin wannan gidajen ba ne. Haka nan idan gona ne an riga an raba an sa iyaka, sai ɗayan ya sai da nasa, to ba za ka tada bori ka ce za ka mayar wanda ya saya ka haɗe filin gaba ɗaya ba. A'a, in ba ku raba ba ne, in kun raba babu shufuwa. Amma in ba ku raba ba kana da wannan daman, saboda manzon sama ya ce aljaru a haqqu bi saqabihi, shi makwacci abin da mai abokin tarayya wanda kake tarayya da shi a fili ko gida ko gona, shi ya fi cancanta ka sayarwa wurin.
Idan baka sayar masa ba kuma, ko ka sayar wani, yana da dama ya warware cinikin, zai iya zuwa wajen alkali, alkali ya warware cinikin. To a nan kana tarayya da ɗan uwanka ne kamar da a cikin fili ko gida da kuka gada ko kuka saya ko kuma aka baku kyauta. To ba ku riba ba, sai ɗan uwanka ya je ya sayar, sai ka je kotu ka ce baka yadda ba, ɗan uwanka ya sayar bai shawarce ka ba, kai kana buƙatan wannan wurin kai kaɗai. Sai alƙali ya hukunci ya ce ka mayar wa wanda ya sayan kuɗinsa, sai wuri ya zama naka gaba ɗaya. To maimakon ka ɗauko kuɗi ka bayar, to sai baka da shi a ƙasa. To sai ka nemi a baka lokaci da zaka je ka kawo kuɗi domin ka bawa wancan wanda ya sayi wannan wurin filin ya zama gaba ɗaya naka. To iya kwanakin da za a baka kwana 3 ne, sai a baka kwana 3 ka je ka kawo kuɗi, abinda alƙali zai baka kenan. Sai dai idan shi wanda ya sayar maka ne ko kuma wanda ya sayan kake neman ka mayar masa da kuɗinsa, shi ya ce ya baka zuwa wata 1 ko wata 2, wannan kuma haƙƙinsa ne. Amma iya kwana 3 za a baka. Don in ka je kwana 3 in baka kawo ba, to wannan ya nuna kenan kamar dama ba za ka iya sayan wurin ba. To shi yasa idan har dan kana tarayya da ɗan uwanka a wuri ba ku riba ba, to in za ka sayar ka tuntuɓe shi. Da ka sayawa ne ba zan saya ma, za ka saya ba zan saya ma. In baya nan ka bari ya dawo ko ka aika masa. In ya ce bai dai saya ba, sai ka sayar wani. In kuma ya ce dai saya, to dole shi din za ka sayarwa. Sai dai in ya ƙi ya sayi wurin da kimansa, to kaga wannan kuma naka ne. Amma in ba haka ba dole shi za ka sayarwa. In ko ka sayarwa wani zai iya fasawa, ai zai iya cewa bai yadda bai mayarwa da wancan kuɗi, ko dai ya biya kuɗi a hannu ko a masa ajali zuwa kwana 3 a ce ya kawo wannan kuɗi. Idan an yi kwana 3 bai kawo ba, sai alƙali ya ce to an jefar da kamu da shufu'anka. Shikenan daga yanzu wannan wurin ya zama mallakin wanda ya saya ɗin, sai dai a muku iyaka ka zama maƙwabcinsa kawai, saboda kwana 3 sun cika ba tare da ka iya wato kawo kuɗi ka biya ba. Kenan sai dama wurin ya fi ƙarfinka, maimakon ka bari wani ya saya ne, kai kana ƙiyashin wani ya saya, ko kuma kana handama dole kai sai zaka mallake wajen gaba ɗaya, kuma baka da wannan halin. To maimakon shi wannan ya tsaya ya cutu yana buƙatan kuɗi, sai a ce to tunda ka kasa kawo kuɗi kuma ajalin da aka baka ya ƙare kwana 3, to shikenan yanzu wancan ya ci gaba da riƙe wuri, ba sai a mayar masa da kuɗinsa ba, shi kuma wanda ya sayar ya kashe kuɗinsa. Wannan shine hukuncin da alƙali zai yi a nan. Sai ya ce wal mudda'in nisyana in tala zaman. Wal mudda'in nisyana, da wanda yake da'awan mantuwa in tala zaman, idan zamani ya yi tsawo. Wato na biyu shine mutumin da aka kai ƙaransa ana bin sa wani haƙƙi, amma abun ya daɗe, sai ce shi kam gaskiya ya manta. Wane ya kawo ƙaranka yana bin ka 100,000 shekara 20 da ta shige. To wannan sai ka tsaya kana tunani, kai ka manta saboda lokaci ya abun nan, zamani ya yi tsawo. Kai a yanzu ba za ka iya cewa eh ko a'a ba, domin watakila ka tuna ka yi mu'amala da shi, amma bashi ya shiga tsakaninku ko bai shiga ba. Sannan ko kuma ka san bashin ya shiga, amma kana shakkan anya ban biya shi ba kuwa, ko ka biya shi ko baka biya shi ba. Sai ka nemi alƙali ya baka lokaci, ya baka lokaci ka je kai nazari, ka je kai tunani, kila ka je ka tambayi abokanen mu'amalanka ko wa'inda kake bawa labarin ka biya ko baka biya ba, ko wa'inda kake aikawa su kai kuɗi, sai ka je kai bincike. To wannan za a baka kwana 3. A cikin kwana 3 nan za ka je kai nazari, ko dai ka ce eh lalle yana bina, shikenan shari'a ta ƙare sai ka biya, ko kuma ka ce a'a baya bina, na tina ban taɓa bashi a wurinsa ba. Idan ka ce ba kai bashi ba, sai a ce to shi wannan ya kawo shaida, shi wanda ya kawo ƙaranka. In ya kawo shaida shikenan sai a yi hukunci, shaidu guda biyu a dani. In ya kasa kawo shaidu sai a ce ka rantse. In kuma ka tina ka biya ne, sai ka ce lalle na ci bashi a wurinsa amma kuma na biya shi, sai a ce to ka je ka kawo shaidan ka biya shi. In ka kawo shaidun ka biya shi kenan. In ka kasa kuma to dole ne ka biya, domin al'aslu fil umuri a'rida al'adam. Asalin duk abin da bai faru bai zama bai faru ba, sai ka kawo hujjan ya faru. Biyan bashi da ya bin ka bashi ya tabbata, amma biya baka tabbatar da shi ba, to sai a ce ka je ka kawo shaidu cewa ka biya shi. Idan ka kawo shaidu shikenan, in baka kawo kuma dole ka biya, domin kai da kanka ka yadda yana binka, sai dai ka yi da awan ka biya ne kuma baka da hujja akan cewa ka biya din, dole ka sake, dole ka biya. To na uku ya ce wa muthbitun dainan limidyanin wa fi ikhla'i ma karraf dhalika iktufi. Wa muthbitun dainan, da mai tabbatar da bashi. Okay, to na tsallake ko? Wal mudda'i anna lahu ma yadfa'u bihi yaminan amruha mustabsha. Wal mudda'i, da mai da'awa Anna lahu ma yadfa'u, cewa yana da abin da zai tunkuɗe bihi da shi yaminan rantsuwa, yana da abin da zai tunkuɗe rantsuwa da shi. Amruha, al'amarin rantsuwan nan mustabsha'u, abu ne mai muni. Wato an kawo ƙaranka sai aka ce ka rantse, to kai kuma baka son ka rantse, ka ce kai kana da shaidu cewa ba sai ka rantse din ba, kana da shaidun cewa ka biya shi ko kuma baya binka, to sai ka je ka kawo shaidu. Idan ka kawo shaidu shikenan ka kuɓuta da rantsuwa, daga rantsuwa. Wanda wannan shaidun yana da wahala a same su, cewa wane baya bi na bashi in kawo shaidu, domin abu ne wanda bai faru ba, ta yaya za ka yi ka samu shaidunsa? Amma akan iya samun shaidun ba su taɓa mu'amala ba, ba su taɓa haɗuwa ba, kaza da sauransu. To idan yana da wata hujja dai wanda zai kawo sai ya kawo, ko kuma shi wanda wato ya kawo ƙaran sai aka ce ya kawo shaidu, sai ya kawo shaida ɗaya, sai a ce to ya haɗa da rantsuwa, sai ce ka shi ba zai iya rantsuwa ba, zai je zai nemo shaida na biyu. To shi ma za a ba shi kwana uku, za a ba shi kwana uku ya je nemo shaida na biyu. Idan ya kawo shaida na biyu shikenan, in bai kawo ba kuma ya haɗa da rantsuwa, idan ba haka ba kuma ya ƙi rantsuwa kuma sai a mayar wa shi wanda wato ainihin aka kai ƙara ɗin ya rantse. In ya rantse shikenan, bai rantse ba kuma shikenan sai a ce ya biya wancan haƙƙinsa, shi wancan ya samu wato shaida na biyu ɗin. Saboda haka dukkan wanda yake da awan yana bin wani bashi, yana bin wani wato wani haƙƙi, sai aka ce ya rantse kuma sai bai rantse ba, to za a bashi kwana uku. In ya ce zai nemo wato shaidu, za a bashi kwana uku ya je zagaya. Wani ni kan baka san ba kana nan na ba wani bashi ba ne, sai ce ni ba na nan. Wani ba kana nan na ba wani bashi, har ya je ya samu wanda yake nan. Duk ya ta iya tunaninsa wane ne shaidansa, waye yake wurin lokacin da wane din ya karɓi bashinsa, ko kuma idan wani haƙƙi ne ko zaluntansa yayi, ya je ya samu wannan shaidan. Idan ya samu shikenan, amma idan bai samu ba to kaga dole sai hada da rantsuwa, ko kuma wancan ya rantsa ya kama hanyarsa wato ainihin ya tafi. To da aka ce amruha mustabsha, al'amarin rantsuwa wato abun munanawa ne, abu ne marar kyau. Domin idan ka rantse ba akan gaskiyanka ba, sunan rantsuwanka yaminul ghamus, rantsuwa mai dulme mai ita cikin wutar jahannama ko cikin zunubi. Saboda haka dukkan wanda ya rantse ba akan gaskiya ba, to ya kama hanyar tafiya wutar jahannama. Sannan haka nan manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya rantse rantsuwa ta fajirci wato ta ƙarya, kuma ya san ƙarya yake yi, to ya sani Ubangiji subhanahu wataala zai yi fushi da shi, Allah ta'ala zai yi fushi da shi. Saboda haka ba za ka rantse rantsuwa ta ƙarya don ka ci haƙƙin wani ba, idan ka haka za ka shiga cikin fushin Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa rantsuwa tana da haɗari, in ba ta kama dole ba mutum bai zai wato ainihin rantse ba. Sannan sai ce wa musbitun dainan, da mai tabbatar da bashi limidiyanin ga wanda wato yake bi bashi. Wa musbitun dainan limidiyanin wa fi ikhla'i ma qarrab idhalika tufi. Wa musbitun dainan, da mai tabbatar da bashi limidiyanin ga wanda yake bin bashi. Wato mutum ne kake bin bashi, kace ka kai ƙara kana bin sa bashi, sai ya zama da kuma baka da shaidu, baka zo da shaidu ba, to za a baka kwana uku ka je ka kawo shaidu. Don ka je ka tabbatar da su shikenan. Idan baka kawo shaidu kwana uku ba, to sai a ce shi wanda kace kana bin sa bashin ya rantse. In ya rantse sai kama hanyar sai tafi. In ko ya ki rantsuwa, to ka samu shaida ɗaya, kai sai ka rantse. Idan ka rantse shikenan sai a baka haƙƙinka. To shi ma kwana uku ne za a bayar. Idan ka yi da'awan cewa shaidun suna nesa ne ba za su iya zuwa kwana uku ba, amma ka tabbatar akwai su, wannan za a iya ƙara maka. Amma in ba haka ba, in ka je kwana aka baka kwana uku ka zagaya ka dawo ka ce kai baka samu shaidu ba, shikenan sai a ce wannan ya rantse kawai ya kama hanyar sai tafi. Domin inda kana da gaskiya, aƙalla ya kamata ka ce lalle in shaida na wane da wane ne, amma yana Lagos ko yana Abeokuta ko yana Saudiya, dole dai ka faɗi a ina yake, sai a yi ƙoƙarin yadda zai zo a sake ƙara maka ajali. Amma in ka ce baka samu ba, to kuma ba za a ƙara maka wani ajalin a ce ka je ka nemo wato ainihin shaida ba. Sannan wa fi ikhla'i ma karrabi, a wajen wofintar da kamar gida, zalika tufi, an bibi wannan ma. Menene wofintar da kamar gida? Wato gida ne kake ciki, sai wani ya ce ba naka ba ne, kuma aka tabbatar da shaidun cewa ba naka ba ne, gidan nan ka zo ka yi mamaya ne kawai. To.
To idan an tabbatarwa mai wannan gidan gidansa ne, to za a baka kwana 3 ka fita daga gidan. Kwana 3 ka zo ka yi mamaya ne, iya kwana 3 za a baka ka fita ka barwa mai gida gidansa. To da aka ce ma karrafi, abinda kamar gida, kaga shago ma zai shiga kenan. Kaga shi ma kamar gida ne. Shago kawai ka zo ka kama kasa kayanka a kasuwa, sai mai shago ya zo ya bayyana, sai je kai karanka cewa wannan shagon nasa ne. Aka ce kawo shaidu, ya kawo shaidu, lalle shago nasa ne. To yanzu kai sai a baka notice kwana 3 ka kwashe kayanka. Idan baka kwashe ba, alƙali zai iya turo ma'aikata su zo su kwashe maka kayanka ko su wurgar da kayan ko makamancin wannan dai. Duk wulaƙancin da aka maka kai ne wato ainihin ka jawo. To shi ma kwana 3 za a ba. Sai ce wa sharɗuhu thubutu listihqaqi bi rasmin al-izaru fihi baqi. Amma sharaɗin a ce kwana 3 aka baka din ka kwashe kayanka, wato thubutu listihqaqi, tabbatan cancantan wurin. Lalle ga shaidu na an tabbatar kai ka cancanci wannan wajen. Ga abin nan ba wai daga fara shari'a ba ne za a baka notice, sai an tabbatar da lalle wannan wurin naka ne. Bi rasmin, da rubutu, wato shine takaddu, ga takaddun shago, ga takaddun gida, cewa wannan gidan ba naka ba ne, na wanda ya kawo karanka ne. To kwana 3 ka fita ka bar gidan. Al-izaru fihi baqi, ya zama ba da uzuri kawai shi ya rage. Abinda ake cewa izari, wanda za mu zo babin sa, shine idan aka kawo karanka cewa misali a ce wannan gidan da kake ciki ba naka ba ne, sai je kawo shaidu da takaddu, da shaidu ya tabbatar da cewa wannan gidan nasa ne. Ga shaidu nan na ma'aikatan gidaje ko filaye, shine ga takarda nan an tabbatar da cewa naka ne. To a nan abin da ya rage shine izari. Abin da ake cewa izari, ko za ka kawo wata hujja da za ka tunkuɗe wannan shaidan nasa, to shine sai a baka kwana 3. A cikin kwana 3 nan, ko dai ka fita daga gidan, ko kuma ka kawo dalili da hujja na cewa wannan gidan ba naka ba ne. Misali, za ka iya kana cikin gida sai wani ya kawo ƙaranka, shikenan da ya kai ƙaranka sai ya ce ai gidan nasa ne, ya je kawo shaidu da takardu cewa nasa ne, kaga ya cancanci gidan. To kai kuma ai watakila sai ya kai aurensa, sai ka ce a'a, na sayi wannan gidan ne, takardan ne ban karɓa ba, amma ga agreement da muka yi kuma ga shaidu. Sai ka je ka kawo shaidunka. Idan ka kawo shaidunka ga agreement, ko da takardan ba ta wurinka, in dai shaidu adalai ne, to gida naka ne, sai dai a karɓi wannan takarda ta ran an sabe ta a baka kayanka, a karɓi certificate na filin ko na gidan a baka. So da zai yi wa mutum ya siyar bai karɓi takardu ba, amma a samu agreement, a samu kuma shaidun cewa an sayar maka da wannan gida ɗin. To kaga wannan yanzu ka tunkuɗe hujjansa ne. Ko kuma shaidu ne aka yi amfani da su. Gidan da kake zaune a ciki ko shago, kana da awan naka ne ko ka ba da hayansa a matsayin naka ne, sai wani ya zo ya ce ai gidan ba naka ba ne, ya ce gidan nasa ne, sai a ce to je kawo shaidu, sai je kawo shaidu guda biyu cewa gidan nasa ne ko shagonsa ne. To fa ba wai ra'ayin ke hukunci kai tsaye ba, za a ce to wane ga shaidun wane guda biyu cewa gidan nan nasa ne ba naka ba ne, ko kuma shagon nan nasa ne ba naka ba ne, shin kana da wata hujja da zaka ture waɗannan shaidun? Idan bai da wata hujja, shikenan dole ya fita, notice kwana 3. Idan ko yana da hujja, to sai a saurare shi. Daga cikin hujjojin kuma zai iya cewa ban yadda da waɗannan shaidun ba. Idan ya ce bai yadda da su ba, kaga ya ce ba adalai ba ne, to yanzu sai ya kawo hujjan cewa ba adalai ba ne. Ya kawo shaidu guda biyu adalai da suka tabbatar da wanin nan yana zuwa gidan giya kullum da yamma yana shan giya. Kaga yanzu adalcinsa ya faɗi. Ko kuma baya sallah, ba taɓa ganin sa yana sallah ba, wane baya sallah. Ko wani ɗan fashi da makami ne dama, ko ɗan 419 ne, ya yi mutane da yawa 419, da makamancin irin wannan irin laifuffukan da za su iya rusa adalcin mutum. Idan ya soki, ya kawo hujja, ya soki shaidun shi wannan wanda ya kawo ƙaransa ɗin, aka tabbatar da cewa lallai wane ba mutumin kirki ba ne, ba adali ba ne, shikenan ya rusa wannan shaidun, shari'an ba za ta tabbata ba, sai dai je ya kawo wasu shaidu adalai daban, amma ban da wa'annan. To a nan ne garin nemo wannan ne sai a baka kwana ko in ka kawo ka turo wannan shaidan, shikenan sai a ce je nemo wasu, nan ba za a ce ka fita ba. In ko baka ture ba, to za a ce ka fita ka bashi gidansa.
Gida ya tabbata nasa ne. Yace wa fi siwa aslin lahu thamaniya wa nisfuha li sittatin muwaliya thumma thalathatun li zaka tatba'u talawuman wa asluhu tamatta'u. Wa fi siwa aslin lahu thamaniya wa fi siwa aslin, idan har rikicin ba na asali ba ne, abinda ake cewa asali shine gida ko gona ko fili, shine al'aslu kenan, shine al'aqar. To idan rikicin ba akan gida ne ba, ba akan gona ne ba, ba akan fili ba ne ba, kuma ba akan abubuwan da muka ba da misalai guda biyar na baya ba ne, ba irin wa'annan ba ne, wato ba irin bashi ba ne, ba irin abin da ya shafi ka fita ka bar gida ba ko makamancin wannan. To sai ce lahu samaniya, za a bashi ajali kwana 8. Wato idan mutum ya kawo ƙara kuma abun ba gida ba ne, ba ƙananan abubuwa ba ne, kamar a ce babur ne ko mota misali, motar wane tawa ce, ko kuma mashin ɗin da yake hannun wane nawa ne, to sai a ce an bashi ajali kwana 7, kwana 8, ya je ya kawo shaidu, ya kawo hujjan da za ta tabbatar masa da wannan motar ko wannan mashin ɗin. Shine ma'anan wa fi siwa aslin, idan ba gida ba ne, ba gona ba ne, ba fili ba ne, ba wa'incan abubuwan da muka ambata ba ne, to lahu samaniya, za a bashi ajalin wato ainihin kwana 3, abin nan kwana 8, wa nisfuha, da rabin kwana 8 ɗin, kwana nawa kenan? Kwana 4, amma lisittatin muwaliya, muwaliya masu bi lisittatin ga kwana 6. Wato za a bashi kwana 8, sai idan suka ƙare bai kawo shaidu ba, sai a bashi kwana 6. In suka ƙare bai kawo shaidu ba, sai a bashi kwana nawa? Kwana 4, shine rabin kwana 8 ɗin kenan. Shine ma'anan wa nisfuha li sittatin muwaliya. Wa nisfuha da rabin kwana 8 sune kwana 4, amma muwaliya masu bi li sittatin ga 6 kenan, sai ka sa 6 kafin ka sa kwana 4. So an bashi kwana 8 ya kasa kawo shaidu, sai a ce to je ka, an ƙara maka kwana 6. Ya sake tafiya kwana 6 ya kawo shaidu, bai kawo ba, sai a ce to je ka, an ƙara maka kwana 4. Idan ya kawo shi kenan, kwana 4 sun ƙare bai kawo ba, kwana nawa kenan? 18. To daga nan thumma thalathatun li zaka tatba'u talawuman wa asluhu tamatta'u. Thumma thalathatun, sanan sai a ƙara masa kwana 3 tatba'u da take bi li zaka ga wancan adadin, shine kwana 18 ɗin kenan. Kwana nawa kenan? 21. Kwana 8, kuma na son a rarraba su don a ƙure ka. Naka ne, eh, je ka kawo shaida, an baka kwana 8. Kwana 8 ya je da bai bara ba. Yaya? Kuma alƙali zai tsaye da shi, ina shaidun? Sai ce ai ban samu ba, amma ina neman su ban gan su ba ne. Je ka, an ƙara ma kwana 6, kwana 14 kenan. Ya je ya dawo, ya dawo, ya dawo, ina suke? Babu, ban gan su ba, amma dai ina nema, je ka, an ƙara maka kwana 4, kwana 18. Ya je ya dawo, ya dawo, ina suke? Ban samu ba. Sai ya ce to je ka, an ƙara maka kwana 3. Shikenan kwana 21 kenan. Idan ya dawo ya ce bai samu shaidu ba, sai a ce to ya ishe kaka, kai wannan da aka kawo ƙaranka cewa motan nan ba taka ba ne, ka rantse kawai kai tafiyanka. Sai ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan motan ba tasa ba ne. Sai kama hanyar sai tafi. Shikenan, dan kar a ɓata masa lokaci. To wayannan kwana 3 din sai mala ya ce talawuman, don jinkiri. Wannan ana ce musu talawum. Talawum ko ba a ce maka kwana 3 ba littattafan fiqh, to kwana 3 kawai ake nufi. Talawum shine jinkiri. Talawuman don a dan jinkirta masa, wato jinkiri na ɗebe uzuri, a ƙarshe kwana 3 za a ƙara maka dai. To me yasa aka rarraba su? Hikima ce. Daga zuwan ka in an ce to an baka kwana 21, in ka je ka dawo sai ka kama roƙo, duk Allah a ƙara mini, a ƙara mini, ko kwana 3 ne ƙara, ko sati ne a ƙara mini. Ka kila sai a ji tausayin ka a ƙara maka. Amma idan an ƙara, an ce 8, aka ƙara maka 6 baka yi ba, aka ƙara maka 4 baka yi ba, aka ƙara maka 3 baka iya kawowa ba, in ka ce a ƙara maka sai a ce haba, an ƙara maka 6 baka kawo, an sake ƙara 4, an sake ƙara 3, to har da sau nawa za a ƙara maka? Kaga an tsayar maka da hujja. Shikenan idan baka kawo ba, sai a ce wanda ka kawo ƙaran ya rantse cewa ba haƙƙinka ba ne, ba ka bin sa wannan haƙƙin. Idan ya rantse shikenan sai kama hanya ya tafi. To sai mala ya ce wa asluhu tamatta'u. Asalin kwana 3 nan da aka bayar Don a ƙara jinkirta maka, a ƙara jinkirta maka. Asalinsa tamatta'u ne, wato tamatta'u da take cikin Alƙur'ani, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Abin nan, Samudawa notice ɗin kwana 3 aka ba su kafin a halakar da su. Annabi Salihu da ya zo ya musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi su yi imani, su yi imani, suka ƙi. Suka ce kawai shi ya zo ya ɓadda su ne kawai. Ga shi da fasaha da iya magana da komai, suka ce shi ɓacecce ne, shi wawa ne, abubuwa dai maganganu. To bayan ya gama ya yi ta wa'azi, a ƙarshe sai suka nemi su ƙure shi, cewa ya kawo musu, ya bayyanar musu da wata mu'jiza. Idan ya bayar musu da, in ya bayyanar da ita, to za su yi imani da shi. Sai suka nuna wani fan dutse, wani dutse wanda ciyawa ma ba ta tsirowa a kansa, shine sakar. Sai suka ce ka tsiro mana da taguwa, namijin na macen raƙumi, ka kira ka tsiro mana da taguwa a nan wanda take matashiya mai siffan kaza da kaza da kaza, idan ta fito daga cikin wannan dutsen da mu yi imani da kai. Kaga wani abu ne wanda a al'ada ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko Jigawa ne inda yake tsiro da masara da gero da dawa, taguwa tana tsirowa a wurin, ballantana a dutse wanda ko ka shuka, ta ya za ka yi shukan ma? To amma Annabi Salihu ya ce to bari ne na fila raka biyu, na fila raka biyu, roƙi Allah ta'ala, kawai sai taguwa ta fito. Yinda suka siffanta ta, yinda take haka ta fito. Aka ce su yi abin nan, su daraja ta, su girmama ta. Yau su sha ruwa, yau in sun sha ruwa, gobe nonon ta za su sha, duk kuma nonon zai ishe su, ita kuma za ta shanye ruwan gaba ɗaya. To amma sai suka ƙi su bi ƙa'idodin da aka yi, suka kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala musu doka, ya ce hadhi ya qaumu, ya qaumi, ya qaumi, hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi fala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun qarib. Annabi Salihu ya ce ya ku mutane na, wannan taguwan aya ce ta Ubangiji subhanahu wataala, kar ku taɓa ta da wani mummunan abu, kar ku cutar da ita, in kun cutar da ita akwai azaba da zai zo muku nan kusa kusa, ma'ana za a halakar da ku. To amma sai suka ce a'a, su ba za su iya ba, yau su sha nono gobe ruwa, in sun sha ruwa ba su sha nono gobe ba, su ba su iya ba, wai taguwan tana shanye musu ruwa. Saboda haka sai suka yi mitin akan su soke ta. Shikenan Quddar bin Salif sai ya zo ya harbe ta, ya sai ta kibiya ya kashe ta, da ranta ne taguwan. To da ya kashe ta kuma kaga Allah ta'ala bai zai bar su ba. To shine aka ba su notice na kwana 3 din, kamar yadda Ubangiji ta'ala ce fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin dhalika wa'dun ghayru makdhub. Suka soke taguwan suka kashe ta. Sai Allah ta'ala ya ce to ku yi, an ba ku notice kwana 3. Nabi Salihu ya ce kwana 3 kawai halaka za ta zo muku, wannan alƙawari ne ba na ƙarya ba. Shikenan ko cikin bayan kwana 3 sai Ubangiji ta'ala ya aiko iska, abin nan tsawa, afwan, tsawa kawai. Malaka Jibril ya daka musu gaba ɗayan su, kowa sai ya durƙusa akan gwiwansa ya zama gawa kawai. Tsawa guda ɗaya na mala'ika. Fa amma samudu fa wa amma samudu fa uhliku, fa amma samudu fa uhliku bidaqiya. Saboda haka su samudawa da tsawa aka halakar da su. Fa akazatuhum sayha, shine tsawa. Saboda haka da ya daka musu tsawa kawai shikenan, kowa sai gashi yana durƙushe ya zama gawa kawai a inda yake ne. Wannan ita ce azaban da ta same su. To su malamai suka ce to tunda kwana 3 ne aka bawa samudawa notice domin su tuba, idan ba su tuba ba za a halakar da su, kuma da ba su tuba ba aka halakar da su. To shi yasa a shari'a sai a baka kwana 3, ko abun yana da ajali sai a dan ƙara maka kwana 3 talawuman, don a dan maka jinkiri dai a ɗebe maka uzuri gaba ɗaya ta yadda zai zama baka da hujja. Shi yasa ya ce wa asluhu tamatta'u. Yace wa fil usuli wa fil irsil mu'tabar min adadil ayyami 15 thumma tali arba'atun tustaqdamu bi dhifiha thumma yali talawwumu. Wa fil usuli, abun da ya shafi harkan gidaje, rikici na gida, wa fil irsi, da abun da ya shafi wato rikici na gado, al-mu'tabar, abun da ake lura, min adadil ayyami, daga adadin kwanaki 15, kwanaki 15 ne za a fara ba mutum. Wato a nan za a baka wata guda ne, wata guda za a baka, to amma za a rarraba maka su.
Gida ne kuke rikici, kace naka ne. Ka wata 3, wata guda, ka je ka kawo hujja a dunkule za a baka ba. Za a baka sati 2 da farko, shine kwana 15. Kun san wancan wajen ka fita daga gida ne bayan an tabbatar da ba naka ba shine kwana 3. Wannan kuma kai ne ka zo ka ce gidan wane nawa ne. Naka ne kana kai karansa, to je ka kawo shaidu. To saboda gida kaga babban al'amari ne, zai yi wa shekara 20 30 ne ma da mallakansa, to sai a baka ajali mai yawa don ka je ka kawo shaidu. To na farkon 15, kwana 15 za a baka. Idan ka kawo shaidu ka tabbatar da wannan, shikenan babu wani iskali. Thumma tali arba'atun tustaqdamu. Thumma tali arba'atun, sannan kwana 4 su biyo baya, amma wannan kwana hudun tustaqdamu da ake gabatan su bi dhifiha da ninkinta, wato da kwana 8 kenan. Thumma yali talawumu, sannan kuma sai dan jinkiri na kwana 3 ya biyo baya. Wato idan an baka kwana 15, za a baka ba kwana 4 ne, amma fa bayan an baka kwana 8, shine bi dhifiha. Thumma tali arba'atun, ya ce kwana 4 yake bin kwana 15, amma tustaqdamu za a gabace su kwana hudun bi dhifiha da ninkin kwana hudun. Nawa ne ninkin kwana 4? Shine kwana 8. Thumma yali talawwum, sannan jinkiri na kwana 3 kuma ya biyo baya. To yanzu kenan za a bashi kwana 15 ya kawo shaida. Idan bai kawo ba sai a ƙara masa kwana 8. Kwana nawa kenan? 23. Idan bai kawo ba sai a bashi a ƙara masa kwana 4. Nawa kenan? 27. Idan bai kawo ba sai a ƙara masa kwana 3, ya zama wata guda. Wannan haka za a bi su daki daki. 15 ina shaidu babu, to mun ƙara ma kwana 8. Bai dawo babu, mun ƙara ma kwana 4 babu, an ƙara ma kwana 3. In ya zo ya ce a ƙara masa, ba za a ƙara ma, sai dai a ce shi mai gidan ya rantse gidan nasa ne kawai, shikenan. Sai a yanke hukunci, sai ya tafiyansa, kar ya ɓata mutane lokaci, tunda an ba shi wata guda. To haka nan akan abun da ya shafi wato tabbatar da gado. Mutum ne ya ce shi magajin wane ne, shi yana gadon wane. To kaga wannan abin da ya shafi nasaba ne, abin da ya shafi tabbatar da dangantaka ne. Wani ne ya rasu mai kuɗi sai ya ce ai shi ɗansa ne, shikenan je ka kawo shaida, je ka kawo shaida, yana so ya ci gado. Shikenan sai a bashi kwana 15, ya je kawo shaidu 2 adalai cewa shi ɗansa ne ko ƙaninsa ne ko babbansa ne ko babansa ne ko kakansa ne ko mijinta ne ko matarsa ne. Idan ya kawo shi in bai kawo ba a ƙara masa kwana 8, in bai kawo ba kwana 4, idan bai kawo ba a ƙara masa kwana 3, shikenan kwana 30 ɗinsa ya cika. Daga nan ba za a sake ƙara masa ba. To kaga wannan an shiga cikin manya-manyan al'amura kenan, shi yasa wato ainihin ajalin yake ƙaruwa. Sai ce wa fi usuli irsin aw siwahu thalathatul ashhuri muntahahu, lakin ma'a addi'a'i budil bayyina wa mithluhu ha'izu milkin sakana. Wa fi usuli irsin, a cikin tabbatar da wani asali na gado kaman gona ko fili ko gida, suka ce wannan ai na gadon su ne, aw siwahu, ko kuma fili ne ko gida ko gona ba na gadon ba, to thalathatul ashhuri muntahahu, wata 3 shine matikansa. Amma da sharadi lakin ma'addi'ai budil bayyina, tare da da'awan nisantan shaidu, wato shaidun suna nesa, to wannan sai a baka wata 3. Kenan wancan wanda muka yi a baya shaidun a kusa ne, tabbatar da fili ko gona ko gida amma shaidu suna kusa, wata 1 za a baka. Tabbatar da gado ko wani fili ko gida ko gona na gado amma shaidun a kusa suke, za a baka wata 1 ne, kwana 15, kwana 8, kwana 4, kwana 3. To amma wannan gona da fili da gidan ko na gado ne ko kuma ma ba na gadon ba, amma kuma shaidun ba a nan kusa suke ba, ila suna wata ƙasar ko suna wani gari mai nisa, to salasatul ashhuri muntaha, wata 3 ne matikansa. Nan za a baka wata 3, shi ma za a rarraba maka, a baka wata 1 ka dawo ƙara maka wata 1, sake ƙara maka wata 1. Idan ka kawo shaidu shikenan, in baka kawo ba, shi wanda kake cewa wanda kake rikicin da shi sai ya rantse, in ya rantse shikenan. Shi yasa ya ce lakin ma'addi ai budil bayyina, sai dai tare da da'awan nisantan wato ainihin shaidu, wato tare da nisantan shaidu kenan, shaidun in kusa ne wata 1 kawai za a baka. Sai ce wa misluhu, misalinsa ha'izu mulkin sakana, wanda ya taro mulki ya zauna. Mutumin da Wato yake cikin mulki ya zauna kaman gida ne aka yi da'awan gidan, kuma kana cikin gidan, shine ma'anan haiz. Alhauzu shine ka karɓi abu ya zama kana tare da shi. To haizu mulkin, wanda ya tattaro wani mulki sakana da ya zauna a ciki, wato gida kenan, dama yana ciki shi da iyalinsa, ma hujjatin qawiyatin, tare da hujja mai ƙarfi, lahu a gare shi, mata asbatahu li nafsihi man asbata. Duk lokacin da man asbata, wanda ya tabbatar masa da wannan hujjan, asbatahu ya tabbatar da shi li nafsihi ga kansa, to wannan shi ma za a bashi wata 3 ya je ya kawo shaidu. Wato kana cikin gida kana zaune, sai wani ya zo ya ce ai wannan gidan ba naka ba ne, kuma alhalin kana cikin sa, ko kuma kai ne kake cikin abun nan, kai ne kake cikin gidan kana zaune, sai wani ya zo ya ce ai wannan gidan ba naka ba ne, yanzu za a bashi wata 3 ya je kawo shaidu. Amma fa idan akwai hujja mai ƙarfi, hujja mai ƙarfin shine a samu mutanen unguwar ko mutanen garin su ce wannan mutumin shekara da shekaru yana wannan gidan, ya rusa nan, ya gina nan, ya rusa nan, ya haifi 'ya'yansa duk a wannan gidan, babu wanda ya taɓa da'awan cewa wannan gidan nasa ne. Kaga yana da hujja mai ƙarfi. To yanzu tun kuɗi wannan hujjan ba ƙaramin aiki ba ne. To amma za a bashi wata 4, wata 3 ya je ya kawo dalili. Shi wanda yake da'awan cewa gidan nasa ne, sai je ya kawo hujja cewa gidan nasa ne, ko kuma shi wanda yake zaune a gidan ya tabbatar da cewa gidan nasa ne, to ya je ya kawo wato ainihin shaidu cewa gidan ba nasa, abin nan cewa gidan nasa ne, idan wani da'awan wannan, in shi wancan ya rasa hujja. To za mu zo a can gaba kuma idan an samu shekara 10 kuma ko fiye da haka, wasu malayan suka ce ko sauraron ƙaran ba za a yi ba, matuƙar mutumin yana nan. Wato anguwar ku ɗaya da mutumin, kana zaune a gidan, ka rusa nan ka gina nan, ka rusa nan ka gyara nan, ka gina wa 'ya'yanka nan ɓangaren can 'ya'yanka, shekara 10 ko fiye da 10 yana gani bai yi magana ba, kwatsam kawai sai je kai ƙaranka, wai ai gidan nasa ne ba naka ba ne. Wannan ko sauraron sa alƙali bai zai yi ba. Ah, to tuntunin da ake ta rushe rushe me yasa bai zo ya kawo ƙara ba? Alama bai da gaskiya ne. Amma da ba a taɓa ko ina ba, kuma yana zuwa ya ce gidan nan nawa ne, kowa ya sani, ko haya ake biya. Kaga in haya kake kan ko shekara 100 kai, ai an san gida ba naka ba ne. To kaga wannan da a saurare ka. To amma wannan ka zauna a gidan kana da hujja cewa gidan naka ne, amma ba shaidu da takardu ba misali, sai wani ya zo da awan nasa ne, to za a baka lokaci wata 3 ka tabbatar da cewa gidan naka ne. Domin akwai wasu gidaje na tsofaffin unguwanni wanda ko takardu ba su da shi, ko in ka shiga ƙauyuka sun zo sun sare wurin ne suka zauna ba su da takarda. To kaga kawai shaidan cewa sun daɗe a wannan wurin shine shaidan cewa sun mallaki wajen. Da rusa nan a gina nan, da a share nan a gina nan, shine shaidan gidansu kawai, shaidan cewa wannan wurin mallakan su ne. Ko mutum ya yi shekaru yana noma wuri, ba wanda ya taɓa da'awan nasa ne, wani sai zo ya ce gonansa ne. To irin wannan kuma dama ba wani takardu ake yi ba. Amma mu tun da muka taso, tun muna yara, ana cewa wannan gidan baban wani ne, gidan baban wani, har ya tsufa, har ya yi jikoki, gidan baban wani ne, mu kan muna da wannan shaidan. Kaga wannan hujja ne mai ƙarfi cewa gidansa ne. Wanda ko zai ture wannan hujjan sai ya yi da gaske, sai ya ba da lokaci domin a tabbatar da dalili. Sai ce wa bai'u milkin liqada'i daini kad ajjalu fihi ila shahraini wa hallu aqdin shahrun at-ta'jilu fihi wa za indahumul maqbulu. Wa bai'u milkin, sai da mulki, liqada'i daini, domin biyan bashi. Mutum ya sai da mulkinsa ko kuma za a sai da mulkin wani don a biya bashi. Bashi ya tabbata masa, ana bin sa miliyan 2, bai da ita, sai an sai da gidansa. To kad ajjalu fihi, an yi ajali a cikin sa, ila shahraini, zuwa ga wata 2. Wato idan aka yi hukunci wa mutum ana bin sa kuɗi, kuɗin sun fi ƙarfin sa, to me za a nema? Kadarorinsa za a nema. Sai a nemi kadarorinsa don a sayar a biya wanda yake da haƙƙi. To nan da a sa wata 2 ne ajali domin a sai da wannan gidan. Shi alkali zai shela wa dai sai gidan wane, an kaɗa masa ƙararrawa kenan, saboda ba su suka sun yi masa yawa. Ko ne wanda ake ce masa iflasi, in bashi ya maka yawa shikenan sai a zo a yi kililin kadarorinka kawai a kama sai da su, hukuma ne za ta yi wannan. To amma me amfanin ajalin wata 2? Ajalin wata 2 nan ana neman wanda zai sai gidan da kimansa ne, wanda zai siya da kimansa. In mota ce, wanda zai saye ta da kimansa, da kimanta. In shago ne, wanda zai sayi shagon da kimansa. In fili ne haka, in gona ne haka, duk wata kadaranka za a sa ajalin wata 2.
Idan kafin wata 2 nan an zo an sayi gidan ko filin ko gonan ko motar taka ko shagon naka a bisa kimansa a cikin wata 2 ko kafin wata 2, shikenan sai a karɓi kuɗi a biya mai bashi bashinsa. In kana da canji a baka canji. Idan ko wata 2 ya cika babu wanda ya sayi gidan nan ko filin nan da kimansa, to za a sai da shi ko da da kuɗin da bai kai kimansa ba don a biya wanda yake bin bashi haƙƙinsa. Misali gidan a ce zai miliyan 4 ne, wata 2 ana jira ba mai miliyan 4, sai dai ana tayawa miliyan 3, miliyan 3 da rabi. Shikenan sai a kira su a ce su zo su biya kawai, ko da miliyan 3 ne, sai a biya mai bashi nan miliyan 2, kai kuma a mayar maka da miliyan 1 ka. Hukuma ne za ta yi wannan, za ta sayar maka da kayan, ba barin ka za a yi wai sai ran da ka sayar ka biya ba. To in haka ne ai ba a yi shari'an ba kenan, ya zama kai kake wa kanka shari'a ne. Yace wa hallu aqdin, kulle kunce wani kulli shahran ta'jilu ko shahrun ta'jilu, wata guda ne ake yin ajali fihi a cikin sa. Wa za indahumul maqbulu, wannan shine abun karɓa a wurin su. Don wasu sun ce wata 2 ne, to kenan ba a yadda da wata 2 ba, wata ɗaya. An zo an kulle wani ciniki, mutum ya sayar maka da fili ɓacaccen ciniki, cinikin bai cika ka'idansa ba, ko kuma gida, sai aka kai kotu za a warware wannan kullin wannan cinikin. To za a yi ajali wata guda ne don a tabbatar da gaskiyan cinikin ko rashin gaskiyansa. Misali ka kai mutum ƙara cewa ya sayar mini da fili, amma filin na fahimci akwai rikici a ciki, ni na tuhuman ba nasa ba ne. Kaga ba kana son a mayar maka da kuɗin ka ba? To wata 2 za a ba da ajali cewa shi ya tabbatar da filin nasa ne. In ya tabbatar da wannan filin nasa ne da takardu, ba za a warware cinikin ba, dole ka ne kawai ka yadda a haka. In ko aka ga akwai rikici a cikin wannan wata ɗayan, baka tabbatar da cewa fili naka ba ne, shikenan sai a warware cinikin, sai a mayarwa mai kuɗi kuɗinsa, kai kuma ka ɗauki filinka. Haka nan dukkan abubuwan da ake ƙuƙƙullawa na cinikin wasu abubuwa ne. So wata ɗaya ne wannan shi aka yarda da shi, amma wasu malaman sun ce ai wata 2. Wata 2 dai a je a bincika, a bincika, a tabbatar da menene matsalan cinikin. Shin an sayarwa mutum biyun da gaske ne ko kuma mutum ɗaya aka sayarwa? Don ka zo ka sayarwa mutum biyu zai ce ya sayar min filin kuma ya je ya sayarwa wani, saboda haka ni ya mayar min da kuɗi na. To za a yi ajali wata ɗaya a tabbatar da hakan ne, akwai tanaqud, warware juna. In an tabbatar da ka sayarwa wani, to za a warware cinikin, dole a warware ɗaya, ai ɗaya ne zai tabbata. In ko a aka samu a ba haka ba ne, zato yake, ba wannan filin aka sayarwa, filin sa nasa ne, wani fili ne daban aka sayarwa wani, ba da hujjan da zai ce a warware wannan cinikin, sai a tabbatar da shi. Sai ya ce wa tujma'ul ajalu wat tafsilu fi waqtina hadha huwa al ma'mulu. Wa tujma'ul ajalu, akwai wawun ko? Ana ko akwai wawun? Ni ana wa babu, amma baitin zai karye ne shi yasa na ƙara wawun din. Wanda nasa ba wawun sai ya ƙara. Wa tujma'ul ajalu, ana hada ajalolin, wato a dunkule su wata ɗaya. Inda aka ce wata ɗaya nan zaka iya ba da wata ɗaya, ba sai ka ce kwana 15, kwana 8, kwana 4, kwana 3 ba. Inda aka ce kwana 21 ma zaka iya ba da kwana 21, ba sai an ce kwana 8, kwana 4, a zo a sake cewa kwana 3 ma za a iya haɗawa. So kenan zaka iya dunkulewa lokaci guda. Sai ce wa tafsilu, amma a rarrabe su, a dinga baka da kaɗan kaɗan ɗin. Fi waqtina hadha, a wannan lokacin namu, lokacin da malam yake raye, huwal ma'mulu, shine abun aiki da shi, da shi muke aiki, kuma shi yafi kenan ko a baka kaɗan kaɗan don hujja ta tsaya, ba za ka dinga da to a ƙara mini, ka dinga tuba kana cewa ƙara maka, kana neman alfurma ba, an ƙara an sake ƙarawa, kaga za ka himmantu. Amma kilan an baka ajali wata 2, sai kaga ai da sauran tayan, ka je ka yi ta shiriri tanka, ka je ka yi sakaci har wata 2 ya zo ya mamaye ka, baka je ka yi abin da ya kamata ma. Amma an dinga rarrabewa, an dinga rarrabewa, sai kaga ka yi himma domin ka tabbatar da wato ainihin hujjanka. In ka kasa kuma alƙali sai ya hukuncinsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.